Kura matsa giwa matsa. Kura matsa giwa matsa. Yarima, yarima. Ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, yarima. Kai! Kura matsa ga zaki nan cikin gari yarima. Yarima, yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Na tsahara kake kai kuma muɗaha ko?
Eh, haka yake. Ga na ɗaharan nan.
Barka da rana.
Ba a san mu ma sarkin muke nema ba, ya za a riƙa mana irin wannan gaisuwa? Ina zuwa yanzu, ba wannan ce da ta kawo ni ba. Sawa ne a nemo ku duk inda kuke a garin nan. Saboda ina da labarin cewa ku ne kuka shigo da dillaliya garin nan.
Mu muka shigo da dillaliya kuma muke tare da ita. To amma kai mun da ta tunanin meye dalilin da yasa ka sa a kirawo mu.
Shine ai mu ba mu san ka ba, kuma ka ce a kirawo mu.
Eh, gaskiya ne ba ku san ni ba. To bari in muku bayani a taƙaice. Ni ne mai unguwar Bagwarawa.
Bagwarawa?
Eh, Bagwarawa.
Kamar muna jin labarin wannan gari.
Eh, mun taɓa jin labarin wannan gari a bakin iya.
To, yanzu ba wannan ba.
Eh.
So nake in ji labarin garin da kuka fito.
Na ɗare.
Muɗafa. To, ba shi labari ne.
To ai dama tambaya ka zan wai wani gari muka fito. Ni fa kawai mun haɗu da na ɗahara ne a hanya kuma har jini ya haɗu. Ka san an ce sai hali ya zo ɗaya tukunna ake iya zama ɗaya. Ko ba ka ba?
Haka ne. To gaba ɗayan mu dai a taƙaice dukan mu cirani muka fito. Kuma ni na fito ne daga yamma da birnin Dala. To shi kuma Muɗafa
ta arewa na fito. Eh, to shine muka haɗu a hanya yake cewa ya ɗan fito ne cirani, na ce ni ma na fito cirani. Saboda haka sai muka yaja zango a wani waje inda ina jin a nan ne ma muka fara haɗuwa da ita iya ko?
Haka.
Ta ce mana sunanta iya. Da kayan ta kulli kuwa.
To, mu a nan birnin Dala muna ce da ita dillaliya. Kuma an ce mini kun zauna a gidanta.
A sosai.
A ƙwarai, zama ko mun zauna a gidanta don baya ga zama har ma dai noma mun yi tana biyan mu kuma daga baya ka san
Ni kusan da rigima ma muka rabu da ita ma. Kwarai kuwa, dan naɗa hare ne ma ke tausata. Dan da dan ta nima tana an yi abin da aka yi.
To dama abin da nake so in ji.
Eh.
Shin ina suke yanzu? An ce sun bar garin nan da ita da Ciroma, suna ina?
Na ɗare.
To ai mu ma irin wannan tambayar muke da ita ga sauran al'umma, ina suke, ina suke, domin dai mu waye gari muka yi ta yi batan dabo.
muka gabata na Kuma muna binta silalla na aiki ko ba haka ba da muka yi mata.
Saboda duk abin da muka samu ita muke kawo wata tara mana, daga baya kuma sai labari ya canza.
Ƙwarai kuwa.
Shikenan naji. Abin da ya sa dama na shigo da ku cikin wannan gonar tawa saboda sirri ne, ba na so a ganni da ku. Saboda haka bakin ku kanin kafar ku, kada in ji labarin cewa mai unguwa ya kirawo.
Mu da zaka kira mu muke maka aikin ai.
Kwarai.
Mu da ma ai cira ne fito da mu.
To shikenan, abin da za a yi, zan kira ku wani lokacin, yanzu dai ku je na sallame ku.
To bai dama ta saba mana abin nan.
Na ce ku je na sallame ku.
Ba wani ɗan isani kuma.
Ai dama ta ɗan abin ka gane.
Saboda ɗan silalla ɗin nan.
Ɗan silallan nan dai a ɗan san mana dai kaga ko ba ka ba.
Yanayi babu wani.
To naji. Bari in shiga barka sai in kawo muku silalla.
Yanzu kuma bara in tafi gurin jakadiya Sahura in je ta fara bani labari tun daga tushe abubuwan da suka faru, saboda duk lamarin nan ya zamana ko ina ina da masaniya a kan shi. Ba dai ni aka yi wa zamba cikin aminci ba, gaba ɗayansu duk sai na kai su ƙasa. Salamu alaikum, jakadiya, ko ba kowa a ciki ne?
Allah ka yayan mura. Amin wa alaikum salam.
Jakadiya me waje ce?
Allah sarki mai waje, yau kuma an tuna da mu. Allahu akbar, to a ƙara so a shigo.
To. Bismillahi. Sannu jakadiya Sahura.
Allah ya taimake ki, amma abin da mamaki, ke ce a ƙetare na.
Na ce bara in zo in gaya jikin naki.
Aka ce kin ce kan wanda ya ƙara zuwa ƙetare na, abin da ya shaɓi daɓe.
Ni
Da babban zaure.
A ni ba ni bace ba. Ni gashi ma na tako kafa da kafa in zo in gaya jikin naki.
Kuma haka ne, gutsuru ma ba ta ƙarewa a duniya.
Ta gidan Nan dama ai ba za ta ƙare ba.
Ga hannu dai kin ga da shi da babu gwara babu.
To Allah isa waƙe.
Addu'a ta a yi naɗi ko ma wane ya zama mai martaba a dube ni a kai ni gurin magungunan gargajiya.
Jakadiya ai ba komai ma, hannu ga bashi nan ba yana ta kyau ai.
Wallahi mai waje baya kyau. Har ga Allah caɓewa yake. Wallahi ban samu sauƙi ba, ba zan ce da sauƙi ba.
Subhanallah. To jakadiya, wai ni ko jifanki aka yi ne?
La, ai jifa ne.
Waye kike tunanin yi wannan aiki?
To, Allah ya taimake ki. Ni na fi wannan zargar fulanin sura.
A a a a a. Kina da wata cikakkiya da ita ne daman?
Ni kawai abin maganar Allah ya rufe asiri.
To amin.
Ba abin da kika taho da shi ranki ya daɗe.
Akwai tsaraba amma dai tukunna.
To aikin gani komai ya tafi lafiya amma.
Akwai tsaraba ga 'yan zannuwa nan ga ɗan alkaki haka dai da.
To alkaki, to alasaka da alkhairi. Gwada ne a shi.
Jakadiya Sahura.
Ya Allah.
Kina ji na?
Na jinki.
Kin san dai ku ne tsofaffi a gidan nan.
Haka ne.
Kusan in ce tun lokacin sarki Nawasu kuke a gidan nan.
Allah.
Ya isa, ya isa, ya isa, ya haƙuri, ya haƙuri.
Da kika ce sarki Nawasu.
To ai jakadiya addu'a za a yi musu in an tuna da su.
Allah ya kyauta makwanci.
Amin amin. Wai ni kuwa jakadiya Sahura, wace irin karabbatta aka sha kafin sarki Okashe ya samu haihuwa ne? Dan an ce an ɗau lokaci mai tsaho kafin Allah ya bada juna biyun nan.
Kai kai kai, ranki shi daɗe.
Na'am, ina jin.
To me ya kawo wannan tone-tone? Ai wannan lamarin ƙwarbai ne ba na wasa ba.
Ina jin ki.
To sai dai in miki daidai yadda za ki ɗauka. Abin da ya faru shine.
Ina jin ki.
Kin ga Ciroma, kin ga Dillaliya, kin ga Tambari, kin ga mai girma Turaki, kin ga Wanzan, kin ga Fulanin Mazugal, kin ga mai Kudandan. To Allah ya taimake ki, abubuwa ne musamman suka wannan Dillaliya ta tafi can wannan bayan dutse inda ake samo ganyen egun.
Bayan dutse?
Eh, wato Allah ya taimake ki, tafiya ce za ta yi tafiya ta kwanaki ɗaya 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 33. A cikin 33 a cire 4.
Dudai?
Ai al'amarin an sha ƙwarbai. Cikin nan aka zo dodo, ko in ce miki matsafa suka ba da mahaifa.
Tsafi kuma?
Eh, ai mahaifan ma ba tasu bace, ta dodo ne.
Mahaifar wa tukunna daga ciki?
Ita Sailuba rabi tata ta tsakani da Allah, ko ba haka ba? Ko ba tsakani da Allah ke so in faɗa ba?
Tsakani ga Allah nake so ki faɗa mu.
Ɗayan aka ce a sha jinin wanda yake ba mahaluki ba.
Kamar yaya?
Rabi mahaifar ta, rabi ta dodo. Wannan marka ita ta san wannan al'amari. Saboda tsakani da Allah ta karɓo maganin nan ne da markaya aka samu mahaifa biyu. Idan aka tashi haihuwar ba mahaifar Sailuba ce za ta fito ba. Kin fahimta? Mahaifar dodo da ita ɗa zai biyo. Daga mabiya ai sai mahaifa.
Haka aka yi.
To wannan mahaifa ba ta yayi Sailuba ba ce.
Ta can dodon tsafi
Ta dodon tsafi ce, ai magana. Allah, Allah ka ji kai sarki.
Yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri.
Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana.
Amin.
Bubu, ba dai karan tafiyan nan zaki yi gobe ko?
A'a, to eh mana, ai na riga na gaya miki dama ya kamata a ce na tafi.
Ah, gaskiya na gaya miki ba za ki tafi ki bar min Baba Karama. Baki ji abin da yake yi min a gida? Har da wani kawo min sabo mai dafa abinci, za a kori Bintu a gidan nan, har da mai dafa abincin ma an ce za a sa min gobara a gida?
A'a, Mommy, I don't understand you. Yaron nan fa jikanki ne. Yanzu tsakani da Allah mutum ba zai sake a gidansu ba? Mutane da suke son jikoki, amma ke Mommy na kasa ganewa naki al'amuran. Ki ƙyale yaron nan ya sakata ya wala. Shi kaɗai ne fa ƙarami a cikin gidan, abin da muke da shi kenan. Haba Mommy, gaskiya a'a wallahi, ki haƙuri ku zauna tare. Kuma Bintu ai rashin kunya take masa. Ya za a yi shi da gidansu a ce ta dinga takura mishi?
Har da goyon bayan ki wai Bintu rashin kunya yake masa? Haka ya gaya miki? Ha, ashe bakin ku ɗaya. Shi yasa kika so ki tafi ki bar mun shi ya dinga dawo mun da dare ya zo yana ta kwankwasa mun a ƙofa?
Arziki ne fa kaga kana ma da jika, dan ma a ce ka samu har ya maka jika, ai alhamdulillah. Mommy, why are you doing this? Dan Allah dan Annabi, haba Mommy, gaskiya you need to stop it. Gaskiya ku zauna tare, in ma ya zo ya buga ai ki abun farin ciki ne, at least you have someone that will come and knock.
To shikenan, yanzu kuma ya je janyo aure kuma an ce sai an ga iyayensa.
Kamar ya sai an ga iyayen shi? To iyayen ne ba shi da shi? Mommy, sai ka ce idan Allah Mommy kina bani mamaki. Yaron da yake da asali, kakki manta fa basarake ne fa shi. Yarima ne fa guda na birnin Dala fa. Yanzu da zai tashi ya koma birnin Dala, zaki ga inda manya da ƙanana, tsofaffi da yara za a dinga zubewa ana gaishe shi saboda an ga sarki ya bayyana a birnin Dala. Kuma ina nan ina shiri ma insha Allah ni zan kai yaro na. Wani asali suke nema? Ai yaro na yafi kowa asali a garin nan.
Sun ce a kawo iyayen maza.
A'a, to ba ga Uncle Mansur ba? Uncle Mansur ya je mana. Ai shikenan yanzu shi ba zai je ya representing din iyayen shi da suke birnin Dala ba, dole sai mun je har birnin Dala mun ɗebo maza sun zo. Haba Mommy, ni kina ban mamaki wallahi wallahi, haba dan Allah.
To yanzu Uncle Mansur din sai an zauna an yi magana da shi?
A'a, eh mana, ki ba wai batun a zauna a magana shi ba, ki gaya mishi shi ya je shi, tunda iyayen yarinyar nan sun ce sai an ga iyayen shi, ya je shi a matsayin sa na uncle ɗinsa ko kin gani ba shi kenan ba. In ya so idan Uncle Mansur ya je suka ma ce ba su yadda ba, ni dama idan na dawo wannan karan insha Allahu I'm going to take him to his hometown.
Ya dai haka Bubu, kawai dai ki zo ki kai shi gidansu, ni ma in huta, kowa ya huta.
Mommy, da bakin ki kike faɗan haka?
An faɗa Bubu.
Yanzu ɗan nawa saboda Allah Mommy, nan fa gidan ubana ne fa, amma yanzu Mommy da kanki zaki dinga irin wannan maganganun saboda Allah. Insha Allah zan kai shi gida, kuma ke ma sai kin mori arzikin nan insha Allah.
Ki ta yin kuka mana, ni dai ba zan bar yaro ya tsaya ya ta yi min ƙarshe, ni dai kukan naki ba zai yi min komai ba.
Mommy, yau na yi mamaki wallahi, na yi mamaki Mommy.
Ifa wancan kamar ɗan mori nake gani. Kuma kamar kuka fa yake. In ƙarasa in ji me ke faruwa. Ɗan mori.
Mero, ana lafiya?
Lafiya kuwa ɗan mori.
To lafiya ƙalau, lafiya ƙalau.
A'a wallahi ɗan mori ba lafiya ba. Ya za a na ce ko ta mutu ne ɗan mori?
Wace?
Jakadiya Kaltuma mutuwa ta yi.
A'a, bata mutu ba, bata mutu ba, ba mutuwa ta yi ba.
To me yake faruwa ɗan mori?
Na shiga gaishe ta ne.
Jikin ne yayi tsanani ɗan mori.
Tana samun sauƙi. Ba abin da ya same ta.
To amma ɗan mori me ya saka aka kukan nan ko?
Babu komi, babu komi Mero, babu komi.
Kar mu haka daga ai kasa abokin kuka ai shi ake gaya mutuwa ko? Na ce ko auren Yariman aka fasa?
Mero, ba ko ɗaya wallahi, ba komi, ba komi.
To wani abin da ya faru daga Yarima?
Ba wani abin da ya faru da shi. Ba
Dan mori, kuka fa na kanka kana yi.
Eh, ba
yanzu fi sabilillahi kana ka ce mun ba wani ba abin da ya faru ɗan mori.
Ba komi, na tuna Sarki Okashi ne.
To Allah sarki, Allah ya ci kansa, tabbas za kai kuka. Amma dai dan ka tuna Sarki Ukasha
To ko na ce wani abin ka ji daga abin da ya faru na sarki Okasha?
Kin san wani lokaci dama idan na tuna shi nakan ɗan ji ba daɗi har in kai ga yin kuka. To amma ina ƙoƙarin in ga na ɗan daddanne zuciyata, in ga na daina. Eh, amma ba wani abu, ba wani abu.
Na ce ɗan Mori, na ce da kai da Kaltuman kuka tuno shi kuke ta kuka tare, ko kuma kai kaɗai kake ta kuka?
Muna magana ne sai magana dai ta kawo magana akai maganarsa. To shine kuma sai na ji gaba ɗaya kuka ya zo min, raina ya ɓaci. Shine nake kuka, shine har na fito ina kuka. Amma ni kaina ban so ma na fito ina kukan ba.
Allahu akbar kabiran. Yanzu na ce ɗan Mori, kowace magana ce ta da aka yi shi ɗan amegi Allah sarki shi marigayi, wace magana ce ta saka ka har yake kuka, ka ji kana ta kuka haka?
To, magana ce muke yi akan lokacin da ake ƙwarban sarki Okasha zai samu haihuwa.
Wannan haka yake gaskiya ne.
To kuma Gashi kuma ya samu haihuwa, gashi ɗansa har ya girma Yarima.
Wallahi dai, wallahi kan sosai ma gashi ana shirin a naɗa shi sarki da yardar Allah, sai dai makiya kuma. Dan Mori, ana wai yaron nan ba ɗan gidan ba ne ba. Ni ba ka da wani ƙanshin gaskiya da kaji akan yaron nan, ɗan Mori?
A'a, mu muna ji a jikinmu wannan yaro Yarima ɗan gidan sarki Okasha ne.
Ka tabbatar kuwa?
Don haka duk mutumin na ni kaina na tabbatar miki da wannan magana.
Dan Mori, ko Allah ya sa ka buɗe mazaunansa ka ga hatimin nan da ake da na shaidar yaron gidan ne?
A'a, ban buɗe ba, ban buɗe ba.
Yo kuma ina kake cewa kuma ya zama ɗan gida, kai da baka buɗe ba kuma kake ayyana
To ni nike gaya miki wannan maganar.
Kai.
Ɗan gidan nan ne.
Dan Mori, in dai ba a buɗe bayan nan nashi an ga wannan hatimin nan ba, wallahi ni gaskiya ni an sa ni a wasu wasi wallahi Allah. Ko ni ce kai anya ba ma ni zan je ina jin ka ɗan Mori.
To, wannan haka ne, gaskiya ne, ke ma kin zo da magana. To amma bara za a bincika a gani. Eh, za a bincika a gani, amma ina so in gaya miki ki sa ranki a inuwa, wannan yaro Yarima ɗan gidan sarki Okasha ne, kuma da yardar Allah wannan yaro sai ya zama sarkin birnin Dala insha Allah.
Haka muke fata wallahi ɗan Mori, haka muke fata. Na gode ɗan Mori.
To babu laifi.
To shikenan ɗan Mori.
Babu laifi, babu laifi. Madalla, madalla. Kai, maganan nan ta Mero gaskiya haka za a yi. Ya kamata a buɗe mazaunan yaron nan a ga hatimin nan domin a kwantarwa da kowa hankali. Kai, ban ga ta zama ba. Kai, ban ga ta zama ba. Ya kamata in je in garzaya wajen waziri domin in sanar da shi halin da ake ciki, domin a ga yadda za a bullo bakin zaren. In mazaunan nan za a buɗe a duba, sai a duba a gani.
Wai ni kuwa jakadiya Sahura, kina nufin ba Sailuba da Sura ne suka haihu a gidan nan ba, mahaifa aljanu ce?
To, ita kuma Sura abin da ya faru.
Baki bani amsa ba, za ki shiga wani zancen.
Ita ai gabaki ɗaya Sura ba ta da mahaifa.
A'a, kin ga dakata. Amma kuma aka ce ta haihu ɗan ya koma?
Shi ne na ce miki Ciroma. Lokacin gogon baba ta yi ɓatan wata, sai ake sa ran haihuwa gobe, haihuwa jibi. To ashe babu haihuwa, ashe an yi ɓari. To da ya tashi, kin san dai wannan gida dole sai kana wannan, kai sallah kuma ka yadda da al'amarin duniya. Shi Ciroma shi ya san mahaifar waye ba wa Sura, wannan tsakaninsu ne. Ni ma dan mako da ya wuce ta same ni take ban wannan labari.
Wai dama a cikin harkar tsafe-tsafen har da Ciroma, bayan na jikin ambaci Marka a ciki kuma?
Yo to ai ko ni nan da kika ganni, wa'in yara guda biyu, da Yarima ɗan wajen Sura da Yarima ɗan gurin ya Sailuba. Wallahi azimu ba zan tantance miki wanne ne na gari wanne ne na gaskiya ba. Da Ciroma da Dillaliya, kamar yana gaya miki haihuwa ba mahaifa ba ce yaya, kuma biya ce haihuwa.
A'a, mahaifa ce haihuwa.
To mahaifa su suka san me ya faru, amma wannan dai rikici da aka yi na binne har ga Allah na sani, kuma gashi na faɗa.
Bacin kin san yaƙi suke da Okashin kar ya samu haihuwa don kai ya samu magaji, kuma ya za a yi ce sun kawo mahaifa? Ni abin yana ban mamaki, ban gane ba.
Eh, Ai ba sa so a samu magaji. Amma kuma maganar gaskiya, kaf a 'ya'yan sarki Ciroma yana da ƙwaƙwalwa.
Da kin ce su suka sa aka samu haihuwar. Yanzu kuma gashi kina so ki koma kan magana ta ta baya. Ba ta san baya san.
A'a. Sanin lamarin gidan nan wallahi gaibu sai gaibin Allah. Haka al'amarin yake, ba za ki fahimta ba sai dai ki tsinci wanda kika tsinta. Ba sa son a haifi magaji kuma sun samu mahaifar dodo. Wannan abu haka yake. Ai ki koma tarihi, shi sarki na wasu da ya haifi wannan Okasha. Okasha ya fi su dabarun mulki. Yanzu kuma a cikin 'ya'yansa na yanzu a jikoki, Kalilu ya fi su ɓadda bami. Idan kika duba shi kansa sarki Okasha, in zai je wannan ƙasar da matan nan take zuwa mana da ɗan diresi, ai Kalil ɗin take turawa.
Yanzu jakadiya, ni abin da nake so in sani, me takamaimai mutuwar ɗan Sura? Ya mutu da gaske ko kuma ba ma a haife shi ba, zance ne kawai ake yi?
To ni mene miki kika zo ki ritsa na haka ni kadai da kagubi?
Ki haƙuri. Yanzu ba sai da sanin irin wannan tarihin ba, ku kuna manya, ai ya kamata mu ringa sani mu ma. Ai ba don wani abu yasa na zo na tambaye.
Ni babu ni a ciki, babu ni a ciki.
To me aka yi ne?
In dai
Ni ba tambaya ne ba.
Na ce ka a ɗauke ki.
A kin ga, dan Allah ya A'a, ishiru ki gaya.
Laifin Marka ne. Ni kin ga yadda Allah ya yi da ni, ban mutu ba, ban rayu ba.
Ki yi haƙuri dan Allah, ki shiru. Ki shiru.
Ɗauke shi akai.
Wa?
An ke daɗe a ban tarihin nan.
Ki yi haƙuri, ki nutsu, ki gaya min in ji.
Yaya mai kuɗin dan ta zo ta same ni. Ta ce ya za a yi tsakani da Allah Sura ta haihu, ita ma ta haihu. Amma sarki Okasha bai masa shaidar da yawa ɗan gidan yaya Sailu ba. Allah ka yafe mun.
To yanzu ya aka yi da shi, mutuwar yayi ko guduwa aka yi da shi?
Yaya, na ce miki bai mutu ba.
Yana ina?
Eh.
Kin ga, ni fa ba fa Yarima nake miki magana ba, ɗan wajen Sura nake tambayan ki.
Ai shi ya rasu. Ana haifarsa aka bawa dodo jininsa, kamar yadda na ce miki. Ciroma ya ara mahaifan nan, yana faɗowa aka danka wa dodo jininsa, shi ya rasu.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibirin Adamu Jibirin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali. Ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala nake faɗi, ikon Allah ne a ciki.